Rayuwar Salma, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Masifa dai a kwance take, Allah ya tsine wa mai tada ita. Na lura, so kike na biye miki a jiyo mu. To ba da ni ba, kwanta ki yi bacci. Na gani kin iya girgizawa, ba sai kin sake nuna min ba, jarababbiya kawai. Dariya Salma take masa. Buɗe baki yayi zai yi magana, da sauri ta haɗa bakinsu guri ɗaya.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Rayuwar Salma ya ƙunsa.
Na so a ce kun ga idon Dakta a lokacin. Tun yana basarwa irin bai so ɗin nan, har dai ya zo yana mai da martani.
Rayuwar Salma, babi na farko.
Haka suka sha romance ɗinsu, har bacci ya ɗauke su rungume da juna.
Bismillahirrahmanirrahim. Salma ya ce ga Malam Hadi mai walda da faci.
Da asuba, Najib ne ya fara farkawa, jin hannun shi ya yi a jikinta.
Suna zaune a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kira Hayar Rigasa.
Da sauri ya kai dubansa.
Malam Hadi mutum ne mai ƙawa da tsoron Allah.
Yana mai cire hannun shi.
Duk da talaucin shi, kullum cikin yi wa Allah godiya yake.
Shiru yayi yana tunani. Me yasa yake shiga wani hali a duk sanda ya jikin Salma ya raɓe shi?
Don wata rana ko abin da za su ci gagararsu yake yi.
Me yasa baya iya fushi da Salma?
Matar shi ɗaya da 'ya'ya biyu.
Yarinyar fa ta fara burge ni.
Rakiya shi ne sunan matar tashi, wacce 'ya'yan ke kira da Umma.
Me ya janyo haka? Wani sashi ne na zuciyar shi ya bashi amsa da cewa, ka bar mata gidan kawai, shine zaka samu natsuwa.
Sai Sahabi, wanda shi ne babban ɗansa.
In ba haka ba, mahaukaci za ta maida ka.
Sannan Salma, wacce ta zama 'yar auta.
Da wannan shawarar ya miƙe ya je ya yi wanka, ya yi alwala, ya zo ya fice masallaci.
Sabida daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwar ba. Salma 'yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar sakandare da ƙyar, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba, amma suna da zuciyar neman na kansu.
Salma miƙewa ta yi ita ma, ko da ta ga baya ɗakin, ta san masallaci ya nufa. Kallon yadda ya zame mata riga ta yi, ta kwashe da dariya.
Tun tasowar Salma, yarinya ce da ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta.
Wato dakto bai ma san sanda ya cire mata rigar ba kenan. Mai da rigar ta yi, ta wuce ɗakinta.
Tana da rawar kai da tsiwa da rashin kunya.
Da sauri ta yi wanka ta yi sallah, sannan ta tsantsara kwalliya cikin riga da wando, waɗanda suka fito da ƙirarta.
Ba ta da buri da ya wuce a ce ga ta a jami'a, tana karatu. Uwa uba kuma, a ce ta zama 'yar bautar ƙasa.
Baza gashinta ta yi gadon bayanta, ta feshe jikinta da turare.
Wannan shi ne fata da burin Salma.
Ɗakin shi ta je ta gyara ta wanke toilet ɗin, ta feshe shi da ƙamshi.
Da ƙyar ta samu ta yi registration ɗin JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci. Ta samu admission a Zaria, wato ABU.
Daga haka ta rufo ɗakin, ta je ta gyara nata, sannan ta nufi kicin ɗin.
In kuka ga yadda kan Salma ke rawa, za ku ɗauka har ta shiga ma ta gama.
Nan fa Salma ta ta shiga baza fasaharta a fannin girki.
Duk wata ƙaddara da iyayenta suka mallaka, ita suka siyar suka biya mata kuɗin registration.
Kamin wani lokaci, gida ya buɗe da ƙamshi. Najib bai dawo daga masallacin ba sai bakwai da rabi na safe.
Murna gurin Salma ba a magana. Tun shigar Salma jami'a, idonta ta ƙara buɗewa.
Tun daga falo ya fara jiyo ƙamshi. Take miyau shi ya tsinke.
Ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce da ta kasance 'yar talakawa.
Hanyar kicin ɗin ya nufa don ya ga waye ke wannan aikin. Da cikar hips ɗinta ya gane ta.
Sam, kalarta ba kalar talauci ba ce, sabida haɗuwa da ta yi da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Najib Salce ta tsaya tsaye. Tsayawa ya yi shi ma yana kallon ta. Jikinta ne ya bata ana kallonta.
Salma duk wani abu da ake kira kyan sura da ba abin da Allah bai ba ta ba.
Da sauri ta waigo, ganin shi ne tsaye. Ya zuba mata na mujiya ne, ya sa ta rugo zuwa gare shi.
Tana da kyau na bugawa a jarida. Sai dai wani ikon Allah, duk da wannan kyau na Salma, sam ba ta da farin jinin samari.
Ta maƙalƙale shi tana faɗin, "Haba Hubbi, shi ne ka je ka yi zamanka a masallaci ko? Ko ka zo ka taya ni aikin ko?"
Dan ko saurayi ba ta da shi.
Ta faɗi cikin sigar shagwaɓa, har da bubbuga ƙafa a ƙasa.
Wanda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa samarin ba sa kula ta.
Sosai ta burge Najib, jawo ta ya yi jikin shi ya ce, "To uwar neman faɗa, me zan taya ki?
Hakan ne ya ƙara haddasa tsanar talauci a zuciyar Salma. Duk wani abu da zai daidaita ta da 'ya'yan masu kuɗi, shi take so kuma take yi.
Na ga kamar kin gama," ya faɗi yana ƙure ta da ido. Murmushi ta yi, sannan ta ɗan goga na shanunta a ƙirjin shi ta ce, "Na gama, amma ai ban kai dining ba.
Matsalar ta ɗaya, ba ta da irin suturarsu.
Don haka goya ni za ka yi, ni kuma na dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya, muna kaiwa dining muna dawowa."
Wannan shi ke kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki. Abu da ya kai abu, Salma har ta
Ta faɗi tana sake matsowa.
Har ta fara yin sata.
Tsintar kanshi ya yi da yi mata murmushi.
Kana yin sake da kayanka, tuni za ta gyara musu zama.
Sannan ya ce, "To ai ba ce min aka yi in je zan gani ba.
In shadda ce, sai ta kai a rina mata, ta ci gaba da sawa ba mai cewa tashi ce.
Da zan goya ki a bayana, ke da waɗannan makamakan cinyoyin naki, salon ki karya ni?
In kuma atamfa ko materials ne, sai ta kai a canza mata ɗinki.
To ba da ni ba wallahi."
Wadda duk ƙwaƙwar mutum ya sha ƙarya ya ce tashi ce.
Yana kaiwa nan ya yi sauri ya ƙwace jikin shi ya fice daga kicin ɗin. Da gudu Salma ta bi bayan shi, suka haura saman tare.
Satar takalmi da jaka kuwa ta jima da yin su. Digiri a wannan fannin, sai dai idan bata gani ba.
Ruwan wanka ta haɗa mishi da ya sha turaruka kala-kala. Ba ƙaramin daru suka yi ba, don Salma dagewa ta yi bilhaƙi ita ce za ta yi mishi wankan.
Shigarta ce ta sa ɗalibai 'yan uwanta ke ɗauka 'yar masu kuɗi ce. Mu je zuwa.
Sai da ya sa ƙarfi ya koro ta daga toilet ɗin ya kulle ƙofar.
Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya a cikin jami'a har zuwa lokacin da ta kammala aka tura su sabis.
Ya yi wankan shi, kamin ya fito ta ajiye mishi kayan da zai sa, har da takalmi da agogo.
Salma ta fi kowa ƙosawa a yi posting ɗinsu.
Ko da ya fito gurin cin abincin, haka ta sa shi a gaba ita akan cinyar shi za ta zauna.
Har addu'a take sunanta ya fito a ɓangaren A.
Rasa yadda zai yi da ita ya yi, haka dole ya bar ta ta zauna.
Allah kuma ya taimake ta, sunan nata ya fito inda aka tura ta garin Kebbi cikin jihar Nasarawa domin gudanar da bautar ƙasarta a can.
Da kanta ta dinga ba shi abincin har ya ƙoshi, shi ma ya bata. Sun gama ci kenan, sai ga Hassana ƙanwar Dakta ɗauke da flask ɗin tea, ɗayan hannun kuma biredi, wai shi ne abincin amare.
Salma sam bata so a tura ta Kebbi ba, Abuja ta so a kai ta, inda idonta zai ƙara buɗewa sosai.
Salma amsa ta yi ta kai kicin ɗin.
Zaune suke ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fifi.
Ko da ta buɗe flask ɗin, ruwan bunu ne, amma duk burtsatse kamar na magani.
Maƙwabciyar su Salma ce, yarinya mai natsuwa da kamun kai.
Don haka juye shi ta yi a sink ta kora masa ruwa.
Sam halinsu ya sha bamban da Salma.
Biredin ta sa a shara. A nata ɓangaren,
Allah ne dai kawai ya haɗa jininsu suke ƙawance tun daga yarinta.
Hajiya Kaltum ta cika da murna da Hassana ta ce mata.
Ta ga Salma ta shiga kicin ɗin da flask ɗin za ta haɗo masu tea.
Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya.
Ba komai ya sa ta murna ba, illa don ta zuba maganin da wani boka ya bata da zummar in dai Najib ya sha, to ba makawa sai ya zo gare ta.
Sai da ɓangaren da kowa ke karanta daban ne. Ita Firdausi Business Admin take karanta, yayin da Salma take karantar Medical Doctor.
Don haka da sauri ta kora su Hassana ɗakinsu, ita kuma ta shige ɗakinta.
Hira suke game da tafiyarsu bautar ƙasa, inda dukansu gari ɗaya aka tura su.
Dama mai gidan asubar fari ya tafi Abuja.
Cikin hukuncin Allah, wato Kebbin.
Tana shiga ɗakin ta yi tsirara, ta yi matsi da wasu magunguna, sannan ta haye kan gado ta ja bargo.
Ni fa Fifi, gaskiya Kebbin nan ba ta yi min ba wallahi.
Tana jiran isowar Najib. Ita ko Salma gyara komai ta yi, ta wanke flask ɗin, sannan ta je gurin Najib da ke zaune yana kallon sport ta ce, "Ka taso mu je mu gaida su Abba kamin ya fita.
Ni ban ma taɓa jin sunan garin ba, in banda da aka tura mu can. Salma ta faɗi cikin yanayin damuwa. Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, "In banda abinki Salma, meye abin damuwa a ciki? Mu dai ba iyakar mu in mun dawo daga inda muke sabis ɗin ba, mu koma camp ba.
Abba baya nan, ya je Abuja, don haka ni ba inda zan je."
Ni dai ya min wallahi, don ina son dama in dinga zuwa garin da ban sani ba.
To mu je mu gaida Hajiya, sai kin dawo. Ya ba ta amsa rai a ɓace kamar an turo masa da mutuwa.
Fifi ta ƙarasa zancen cikin dariya.
Miƙewa ta yi jiki a sanyaye ta je ɗakinta, ta ɗauko hijab, sannan ta ɗauki flask ɗin ta nufi cikin gidan domin gaida Hajiya.
Tsaki Salma ta ƙara yi, sannan ta ce, "Ni wallahi Abuja na so a tura ni, idonka zai fi buɗewa." To, in banda abinki, ai tsakanin Kebbin da Abuja ba nisa.
Cikin natsuwa Salma take tafiya har ta shiga falon gidan. Sallama ta yi, amma ba kowa da ya amsa.
Ɗari biyar ne kuɗin mota.
Ci gaba ta yi da sallama.
Sannan garin Kebbin fa, an ce garin 'yan boko ne sosai, kuma babban gari ne, don yawancin ma'aikatan garin ma a Abuja suke aiki.
Zuwa can sai ga Sai ga Hassana ta fito, ta gaishe ta. Salma ta tambaye ta mamansu. Nuni Hassana ta yi mata da ɗakin maman nasu.
Akwai manyan masu kuɗi a garin sosai, don har ɗan takarar gwamna gare su a garin.
Nufar ɗakin Salma ta yi. Tana isa ƙofar ɗakin, ta tsinkayo muryar Hajiya tana waya.
Sunan shi Wadada.
Ɗan saurarawa ta yi kaɗan.
Kin ga, ko in ce ƙaramin gari ne, ba za a samu hakan ba.
Haba Hajiya Yohanasu, ni ta wasa ce? Ai tuni na zuba musu a ruwan tea, kuma Hassana ta ce ta ga alamun za su sha.
Murmushi Salma ta yi ta ce, "Fifi, duk wannan bayanin a ina kika same shi?
Ai tun da na lashi takobin kwanciya da Najib domin kawar da matsananciyar sha'awar da ke damuna.
Na ga ke ma kin ce ba ki san garin ba. Ha ha ha, ke dai akwai sokuwa.
Wallahi ba makawa sai na yi.
Kin manta Yaya Nasiru a can ya yi sabis ɗin shi?
Yanzu haka ko kaya babu a jikina.
Ai duk shi ne ya bani labari.
Jiran shi kawai nake ya zo na kwashi gara.
Kin san ko ba halin shi ba ne ƙarya, bare in ce ita ya min."
Dan ba zan taɓa bari ya kusanci matar shi ba. Jikin Salma rawa yake kamar mazari.
Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sabida ta gamsu da bayanan Fifi ɗin, don ta san yayan Fifi Nasiru ba maƙaryaci ba ne ba.
Ga Salma dama akwai ɗan banzan kishi. Flask ɗin hannunta ne ya kubce ya faɗi ƙasa ya fashe. Da gudu ta juya ta fice daga gidan, ta nufi nata tana kuka.
Da wannan hirar da suka yi da Fifi ne Salma ta samu ƙwarin gwiwar tunkarar garin na Keffi.
A falo ta zo ta wuce shi a 360 ta haura sama. A firgice Najib ya miƙe, ya leƙa waje ya ga ba wanda ya biyo ta.
Shiri iyayenta suka yi mata sosai, gami da yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta.
Kulle ƙofar ya yi sannan ya bi ta sama. Kuka take sosai, tana kwance a kan gado.
Salma har da kuka na munafunci, kamar ta yarda da shawarar iyayen nata.
Lafiya ƙalau kuwa kike wa mutane gudu a gida?
Haka suka kamo hanyar Kebbi ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin.
Yanzu kuma kina kuka? Ke da waye? Salma ci gaba ta yi da kukanta.
Sanda suka shigo garin Abuja, Salma ji ta yi kamar ta ce a sauke ta a garin, don haɗuwar garin.
Shi kuma Najib a rayuwar shi ba abin da ya tsana irin kukan Salma. Don haka hannu kawai ya sa ya ɗauke ta caf ya nufi ɗakin shi da ita.
Haka tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba.
A kan kujera ya ajiye ta, ya nufi firij ya ɗauko ruwa ya zo ya ba ta a baki.
Da la'asar suka isa NYSC camp da ke garin Keffi.
Sannan ya jawo ta yana shafa gashin kanta, yana ɗan bubbuga bayanta, yana hura mata iska a kunne.
Ranar Lahadi ne, don haka masauki aka ba su, kamin gobe Monday su gana da mahukuntansu.
Da ƙyar ya samu ta yi shiru sannan ya ce, "To ya aka yi kike kuka?
Da ƙyar Salma ta yarda ta kwanta. Da dare ya yi, don ita burinta ta fita ta zagaye gari ta ga yadda yake.
Faɗa min." Wasu hawaye ne suka biyo fuskarta.
Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so ba.
Cikin kuka ta ce, "Doctor, ni masoyiyarka ce tun da jimawa.
Haka ta kwanta tana mita don ba haka ta so ba.
Me yasa ni baka so na baka ƙaunata?"
Washegari da safe, duk suka hallara a inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya yi aikinsa.
Shiru ya yi yana kallonta.
Babban asibitin gwamnati na garin aka tura Salma mai suna FMC.
Tausayinta na ƙara shiga zuciyarsa. Jawo ta ya yi sosai a jikin shi yana shinshina wuyanta.
Tun daga bakin gate ɗin asibitin, Salma ta fahimci asibitin babba ne, duba da yawan jama'ar da ta ga suna shiga da fice a ciki.
Ya raɗa mata a kunne, "Salma, ai ina ga ko ba na son ki, ai ina tausayin ki. Me kuma kike so na yi miki bayan haka?"
Haka ta je ta yi clearing komai, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin baya nan, yana ƙasar Jamus, inda ya je wani aiki da aka haɗa da manyan likitoci.
Ya ƙara shigar da ita sosai jikin shi. "Soyayyarka nake so Doctor. Ba na son komai sai ita. In ba soyayyarka ba zan ci galaba a kan yaƙin da ya tunkaro ni ba. Salma, wai shi wannan son da kuke magana a kai, don Allah ki sanar da ni alamunsa. Ni wallahi ban san shi ba."
Yau da wuri Salma ta tashi ta yi wanka, ta tsuke a cikin yunifom ɗinta na NYSC.
Cike da mamaki take kallon shi, na jin cewa wai bai san so ba. Cikin natsuwa ta ce, "Doctor, zan faɗa maka alamunsa, amma in dai na gama sanar da kai, za ka faɗa min wace alama kake ji game da ni.
Kai su ta yi, aka rage mata tsawo da faɗin wandon. Hakan ya sa in ta saka wandon baya sauka har ƙasa. Daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta ya bayyana sosai a cikin wandon.
Ka amince?" Kai ya gyaɗa mata yana murmushi.
Haka ita ma rigar ta kama ta sosai.
In ka kamu da son mutum, mace ko namiji, na farko za ka dinga jin haushin shi ba tare da ya maka komai ba.
Bata ɗora ta saman ba, hular kawai ta saka ta saki gashinta a baya. Sai wani uban gilas da ta rufe idonta da shi.
A duk lokacin da ka gan shi ko aka ambaci sunan shi, gabanka sai ya faɗi.
Tana gama shiryawa ficewa ta yi. A waje suka haɗu da Fifi.
Za ka kasance mai yawan son ganin shi ko da ba za ka ce masa komai ba.
Cike da mamaki Fifi take kallon shigar Salma, wacce ita Fifi ɗin har da ƙaramin hijabi ta saka kamin ta saka hularta.
Za ka dinga ɗawainiya da shi ko da bai tambaya ba. Za ka dinga tausayin shi. Kishin shi mai tsanani zai kama ka.
Salma, kina da hankali kuwa?
Da zaran ya shiga damuwa, ba ka samun natsuwa sai ka ga ya fita.
Wannan wace irin ɗabi'a ce don Allah? Yanzu da kika yi wannan shigar, meye marabarki da arniya?
Da zaran jikinku ya haɗu guri ɗaya, ji za ka yi kamar an maka shocking.
Ke fa 'yar bautar ƙasa ce.
Duk inda akwai so, akwai sha'awa mai ƙarfi.
Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu.
In masoyinka ya yi maka laifi, ba ka iya hukunta shi, bare ka yi fushi da shi.
Dariya Salma ta yi, sannan ta yi ƙas-ƙas da cingam ɗin da ke bakinta.
Da zaran ka rasa shi, in so ya kai so, to mutum har rayuwarsa yake rasawa, wani kuma ya yi yunƙurin kashe kanshi.
Sannan ta ce, "Ban ga laifinki ba, don kin faɗi haka. Don ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya sa.
Wannan su ne alamu na so. Duk wanda ya samu kansa a wannan jerin, to yana cikin son abin da yake yi domin sa.
Ni ko kare bai taɓa tsayar da ni ya ce yana so na ba. Don haka dole in yi shigar da zan bayyana kyawuna na surata, ko Allah zai sa wani ya ganni ya ce yana so.
Kai wanne kake ji game da ni? Ni dai duka ina ji game da kai. Kai fa? Ta yi tambayar hawaye na biyo fuskarta.
Ni kin ga tafiyata, na kusa yin latti.
Ga mamakinta, shi ma kukan yake.
Tana kaiwa nan ta sa kai ta yi ficewarta tana juya mazaunai gami da karkaɗa na shanunta.
Rungumo ta yayi da ƙarfi jikin shi yana faɗin, "Salma, duk abin da kika lissafa, tun farkon ganina da ke nake jin su game da ke.
Fifi binta ta yi da ido, gami da jin ƙyamar hali da ɗabi'un Salma.
Ko kuɗi da nake ijiyewa ki ɗauka, ina ajiyewa ne saboda na lura ɗaukar na saka ki farin ciki.
Addu'ar shiriya ta yi mata, sannan ita ma ta nufi wurin nata aikin. Salma ko tafe take a ƙafa tana baza takunta, wanda duk inda ta wuce sai ta bar maza da baki buɗe.
Ina ajiyewa ne saboda gudun kar ki je ki ɗauko na wani asirinki ya tonu, a sa ki a cikin damuwa.
Amma ba wanda Allah ya ba ikon yi mata magana.
Salma, in dai wannan su ne alamu na so, to ni son da nake miki dubun wannan ne.
Tana isowa bakin titi tsayawa ta yi jiran masu mashin.
Wallahi ina son ki Salma, ko da wasa bana so na rasa ki.
Don garin na Kebbi babu napep sai dai 'yan acaɓa.
Rashin sanin meye so ɗin ne ya sa na bar ki a tun farko.
Wata arniyar mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu.
Salma, ki gafarce ni, ni mutum ne mai tsananin kishi.
Miyau ɗin Salma sai da ya tsinke, gami da haɗuwar motar.
Ba zan iya haɗa shimfiɗa da ke ba alhalin na san wasu sun riga ni.
Ji ta yi dama tata ce.
Amma batun so, na amince Salma, ke ce rayuwata, farin cikinki shi ke haska lamurana."
Har motar ta ɓace Salma bata daina binta da kallo ba. Jiki a sanyaye ta hau mashin ta nufi wurin aikin.
Ya ƙarasa zancen yana kuka.
Ko da ta shiga asibitin, gabanta ta ji yana faɗuwa.
Ita ma kukan take ta ce, "Na ji, na yarda doctor da duk bayaninka.
Haka ta daure ta ƙarasa ɓangaren su.
Zancen ba za ka iya kwanciya da ni ba ma duk na amince.
Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu a parking space ɗin gurin.
Sai dai ka sani, mai yi baya faɗi.
Shiga ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowanne ma'aikaci ya maida hankalin shi kan aikin shi, saɓanin da da kowa ke shagalinsa.
Akwai lokaci." Ban gane manufarta ba, don haka rungume ta yayi sosai a jikin shi. Yanzu ya amince shi masoyinta ne na sosai da sosai.
Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, "Mary, lafiya kuwa na ga duka kowa ya nutsu?
Dama Kabir ya faɗa masa, bai yarda ba, yau kam ya yarda 100%.
Ko da wani patient ɗinmu ne ya mutu?"
Miƙewa Salma ta yi za ta fice a ɗakin. Da sauri ya kamo ta ta dawo, a kan cinyar shi ya ɗora ta.
Jawo ta gefe Mary ta yi sannan ta raɗa mata a kunne.
Ya ce yana dariya, "Ango na, ina kuma zuwa?"
Oga ne ya dawo. Kuma ɗazu-ɗazun nan ya shigo.
Ido ta ware sannan ta ce, "Ango kuma kamar ya?"
Waye oga kuma? Da har zai sa ku yi irin wannan nutsuwar, waye shi?
Ha ha ha, ai dole na kira ki ango, tunda ko a labari ban taɓa jin amarya irin ki ba.
Toshe mata baki ta yi sannan ta ce, "Babban doctor ɗin gurin nan. Shi ne ya dawo daga seminar ɗin da ya tafi."
Acting ɗin gidanki na angwaye ne. To kin gani kuma amaryar na koma, shi ya sa na kira ki da angona."
Ido Salma ta ware sannan ta kaɗa su cikin wani yanayi. Sannan ta ce, "Ok, ba damuwa.
Ya ƙarasa batun yana dariya.
Amman kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce mala'ika.
Dariya ta yi ta ce, "To ai yanzu ka amshi abinka. Rashin amsar da baka yi ba ne ya sa ni na amsa, gudun kar na bar shi ya faɗi a banza."
Ni dai ba ruwana, ki je ki kwashi gaisuwa. Ga ofis ɗin shi can. Kuma wallahi ki yi a hankali, baya son raini ko kaɗan.
Wannan gaskiya ne. Daga yanzu Najib ya anshi aikinsa.
Kuma bai son surutu.
Ni angon Salma ne na har gaban abada, saboda don ita aka yi ni, kamar yadda ita ma don ni aka yo ta.
Ga shi ke kuma shegen surutu ne da ke. Kuma shi ne zai dinga kula da ke har ki gama abin da ya kawo ki.
Miƙewa ta yi za ta fice.
Dariya Salma ta yi sannan ta juya ta nufi ofis ɗin da Mary ta nuna mata.
Riƙo ta yayi ya ce, "Wai ina za ki ne kike ta wannan sauri?"
Da sallamarta ta tura ƙofar ofis ɗin ta shiga.
Shagwaɓa fuska ta yi sannan ta ce, "Wanka fa zan yi, kuma ka hana ni tafiya."
Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya daki hancinta, wanda ko ba a faɗa mata ba, turaren mai tsada ne.
Nan ma ai akwai gurin wankan, ki yi a nan. Murmushi ta yi sannan ta ce, "To."
Idonta ne ya sauka kan ɗan ƙarfen da ake rubuta suna da ke ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban shi, wanda shi kuma ya juya wa tebul ɗin baya, yana jujjuyawa kan kujerar.
Miƙewa ta yi ta fara cire kayan jikinta a gaban shi. Baya ta juya masa, ko da za ta cire dogon wandon da ke jikinta, haka ta wani gaggantsare ta cire ta da rigar ta wurgar, ta tsaya daga ita sai pant da bra, wa'inda su ma kuma duk net ne.
Dr. Najib Hassan Alkanawi shi ne sunan da ta ga an rubuta a jiki. A hankali ta furta, "Wow, nice name."
Sannan ta shiga wankanta, ta je ta yo ta fito. Hajiya Kaltum jin shirun ya yi yawa ne ya sa ta miƙe ta ɗauro zani ta leƙo waje.
Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa sallamar tata ba, bare a kai ga ya bata izinin zama.
Da flask ta fara cin karo, kuma a fashe. Da sauri ta nufi ɗakin su twins don ta ji ko waye ya kai flask ɗin.
Zamanta ke da wuya, ta ji wata murya wacce tunda take bata taɓa cin karo da namiji mai daɗin murya irinta ba.
Hassana ce ta shaida mata Salma ce ta zo kawowa da kanta. Wani gumi ne ya karyo wa Hajiya, saboda ta gano Salma ta ji maganarta.
"How dare you to come to my office and sit without my permission?
Shi ne ta firgita ta yadda flask ɗin.
Get out right now."
To yanzu ya za ta yi?
Ya faɗi ba tare da ya juyo ya kalli ko ma waye ba.
Haka ta shiga Safa da Marwa a gurin cikin tashin hankali.
Da ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya gane mace ce ta shigo ofis ɗin, sabida turaren na mata ne.
Tsoronta kada Salma ta tona mata asiri. Zuwa can wata zuciyar ta ba ta shawara kuma ta gamsu da ita. Salma da Najib falo suka dawo suna kallo.
Salma jikinta har ɓari yake, ta miƙe ta fice daga ofis ɗin.
Yana rungume da Salma a jikin shi.
Zuciyarta na mata zafi.
Ba su da damuwar komai.
Kuka take yi, sabida tunda take ba a taɓa cin mutuncinta irin haka ba.
Shafo fuskar ta yayi ya ce, "Baby na, ya dace fa na waiwayi ofis, duk da sun san ban da lafiya.
Take ta ji tsanar likitan ya shiga zuciyarta mai tsanani.
Amma yana da kyau tunda yanzu na warke na koma bakin aiki."
Guri ta samu inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta.
Turo baki gaba Salma ta yi sannan ta ce cikin shagwaɓa, "To amma ai yanzu kuma hutun amarci kake yi, don tuni ka gama na jinya."
Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta. Mary ce ta zo wucewa ta ganta. Da sauri ta ƙarasa gurinta.
Dariya ya yi sannan ya ce, "Wane amarci kuma baby na?
"Corper Salma, lafiya na ganki zaune a nan?"
Ai su ba su san da shi ba.